Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Misalin ƙarfe 6 ne na yamma, 'yan kawo amarya suka iso da ita cikin gidan Hamid. Kada ku so ku tono zuciyarsa Haima shaƙe take da tsantsar farin ciki irin wanda bata taɓa ji a rayuwarta ba, musamman da ta ga irin gidan alfarmar da aka kawo ta cikinsa. Lokacin da aka shiga da ita sashin ta kuwa, gaba ɗaya kanta ya kwance, ta kasa ɓoye maitar ta gwada a fili kowa ya gani a gaban dangin Hamid, dan masu ma 'yan boko ne, don haka su a wurinsu hakan ba komai bane face wayewar kai. Sai dai duk da haka kaɗan daga cikin ɗabi'ar ta bata burge su ba, dan a tunaninsu nuna kunya da kawaici a gaban mutanen da suka girme kai da girmamawa wani abin a zo a gani ne. Tun da Hamid ya kulle kansa a ɓangaren sa, bai sake fitowa ba hatta sallar magariba da isha'i a sashin sa yayi. Ya kulle wayoyinsa gaba ɗaya, dan ya san matuƙar ya bar su a buɗe dole su neme shi, duk da ba wani abu za su rasa ba tunda akwai ma'aikatan gidan, tun daga masu girki har izuwa masu share-share da sauran hidimomin cikin gidan, amma ya san ba za su ƙyale shi ba, dole suna iya sakulo wani abun. Dan haka bai yadda sun sake fitowa ba har sai da gari ya waye wurin 10 saura shi ma, dan ya san lokacin duk suna shirye-shiryen tafiya ne. Sun yake da shadda ruwan toka mai haske, ɗinkin riga da wanzo ta zarce, an ƙawata shaddar da tsadaddan aikin hannu wanda aka yi da milk ɗin zare. Hular da ya ɗora a kansa zanna bukarce, ita ma milk ta sha kari, taimashin matuƙar kyauta kuma dace da sabon takalmin da ke kafar shi. Gaba ɗayansa sai sheƙi yake yi yana ɗaukar ido, ga wani ƙamshi na musamman da ke tashi a jikinsa. Duk wanda ya kalle shi a lokacin, ko da bai sani ba, zai iya kiran shi da kyakkyawan ango. Tamkar jiransa suke yi lokacin da ya shigo ɓangaren amarya, 'yan uwa da abokan arziki da wasa suka yo kan shi, tamkar za su cinye shi saboda tsananin murna. Bai da kuzarin da zai iya biye musu, duk da ma can shi ɗin ba gwanin magana ba ne ba. Ƙasa ya durƙusa ya gaishe da mutanen tare da tambayar ko akwai abin da suke buƙata a lokacin a kawo musu. Kowa ya amsa da babu, dan har ma sun gama shirinsu, tafiya kawai za su yi. Godiya ya musu sosai, ya kuma ciro kuɗi masu yawan gaske ba su, wai ko za su siya wani abu a hanya. Yana lura da irin kallon da amarya ke mishi, buƙata kawai take saɗa ido ta samu abin cewa, shi kuma ya ƙi ya ba ta wannan damar. Hatta abokanta da ke faman zaƙewa da rawar kai, murmushi kawai riƙa bin su da su, a dole suka shafa mashi lafiya tunda sun lura ba ta kansu yake ba. Tare da shi aka rako bakin har harabar gidan, inda motocin da suka kawo su suka kwashe su zuwa gida. Aka bar ango da amaryarsa tsaye cikin harabar gidan. Motocin na gama fita daga gidan, Hamid ya juya dubi inda yake sa ransa Haima na tsaye. Aka yi sa'a ma can ita shi kawai take kallo. Lokaci ɗaya Hamid ya ji zuciyarsa na ƙara ɗaguwa kamar kada ya tanka mata, sai dai tsoron bakin mahaifinsa da bai bar shi ba. Allah ya isan da ya mishi ajiya har yau tana mishi zagaye a ƙwanyar kansa. Sai da ya samu ya haɗiye wani irin abu mai zafi a maƙogaransa, inda ya ce, "Mu tafi mana, ko bin su zaki yi." Tamkar dama jira take yi ta samu fuskar yin magana, ta wani narki tare da faɗar, "Yaya, ta yaya zan iya bin su in har ba so kake zuciya ta yi bindiga ba? Ai ko tafiya suka yi, ni sai na gudu na dawo inda kake." Ko kaɗan maganganun nata ba su wani burge shi ba, illa ma ta ƙara kular da shi ya yatse na fuska, yayin da ita a dole ɗaukar hankalin shi take son yi, ba shi da ta cewa. Don haka Bai furta ubban ba, ya kaɗa kai ya juya ya gaba abin shi. Da sauranta ta bi shi suka nufi cikin gidan a tare. Suna shiga falon tsakiya, Hamid ya nufo ɓangaren shi ba ta da ya sake duban inda take ba, balle ta saran samun fuskar yin wata maganar. Har ya shige sashin nashi, Suhaima na bin shi da kallo tana mamakin muskilanci irin na Hamid. A tunaninta ba irin ta ba ne ake wani miji kyauta ya ce baya so. Ta ja ta zauna saman kujerar da ke bayanta, dole za ta gwada wa Hamid ita ɗin mace ce, ko da bai so dole ya sauke gwiwoyinsa a gabanta, in dai har sunanta Suhaima to sai ta sauke girman kanshi gaba ɗaya da kuma jin kansa. Ta girgiza kanta cike da takaicin tausayin zuciya. Lokaci ɗaya kuma ta zabura ta miƙe tana wani murmushi mugunta, da alama ta fara gano mafita. Tun da Hamid ya koma ɓangaren nashi bai fito ba sai ana kiran sallar magariba a masallacin da ke liƙe da jikin gidan nashi. Ko da ya fito sallah bai koma ba sai da ya isha, kana ya koma gidan ya shige sashin sa ya kulle. Washe gari tun da 6:30 ya gama shirin ofis, dan gaba ɗaya gidan ya gundure shi, komai ma haushi yake bashi. Don haka ya gama shirinsa da wuri ya samu ya bar cikin gidan ko ya samu sauƙi. Kwata-kwata Suhaima bata san fitar shi ba sai wurin 10 na safe bayan ta tsala wankanta cikin wasu matsatsin riga da wando na jeans da t-shirt. Ta yi matuƙar kyau a cikinsa tamkar 'yar tsana, ta bazo gashin doki a baya wanda ya sha gyara sai ɗaukar ido yake kam tamkar gold. Sai da ta fara shiga dining room ta duba abin breakfast ɗin da kukun nata suka shirya, komai yayi yadda take son shi cikin tsari. Don haka ta juya ta haura sashin nashi ba tare da tunanin yin sallama ba, ta murɗa ƙofa ta shiga kai tsaye tana faman yauƙi tamkar za ta karɓi. Bata yi mamaki rashin ganin shi a fallukan gaba ɗaya, don haka ta sa kai ɗakin baccinsa, duka biyun bai ciki, ta tura ban ɗakin ma bai ciki. Tsabar takaici bata san lokacin da ta jaɓe saman gadon ba tamkar za ta sanya kuka. Anya bata ɗaukar kanta abin da zai zo ya dame ta ba. Oho, lamarin Hamid ma mai girma ne, duk yadda take zaton shi ya wuce, idan har ba ta yi da gaske ba wankin hula zai zo ya kai ta dare. Ranta a jagula ta fito daga ɓangaren nashi ta dawo falon tsakiya inda ta iske inna yar dattijuwar da aka kawo wanda za ta dinga yin share-share tare da mofin. Ba tare da ta duba tsufanta ba ta kira ta da ke aje mafanin da Allah ki fita ki tambaye min mai gadi idan Hamid ya fita kamar ƙarfe nawa ke dawowa. Da Allah isau ina falo ina jiran ki. Yar tsohuwa gwanin ban tausayi ta aje mofan jikin tana bari ta fice tana. Saima ta nemi ɗaya daga cikin saitin dakakkun kujerar da ke zuba a falon kusan guda 24. Ta zauna ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana faman girgizawa. Zuciyarta tamkar za ta tarwatse don takaici, kamar ita yanzu a ce an ɗaura mata aure shekaran jiya jiya, amma a ce mijinta ya kasa sakewa da ita, wannan ai abin kunya ne a wurinta. Idan ma ƙawayenta suka samu wannan labarin, ai dole su yi mata dariya, musamman waɗanda suka san labarinta na irin mazan da ta riƙa gwarawa kai, wasu ma har sai da yi jini, amma yanzu a ci ga wani zakara guda na neman ya gagare ta. Wannan kan abin kunya ne a gare ta a wurin wasu kam ta san za su iya kiranta da wacce ta rako mata akan irin yadda ta riƙa juya mazan waje, amma nata na gida na neman ya gagare ta. Duk yadda za ta yi ta shiga ta fita dole gyaɗa ta mai inko har ta ƙi ta sha matsi. Ranki ya daɗe, sun ce yana tashi ƙarfe 6 wurin aiki, yana tsayawa waje yin sallan magariba da isha'i, tsana ya shigo gida. Duk in na ce mai jero wannan jawabin bayan ta katse Suhaima daga dogon tunanin da ta lura. Wani mugun kallo ne ta watsawa tsohuwar kamar ta kai mata duka. Nan fa ta ce, naji tashi bani wuri, ki mun wani gwarfafa kamar zaki mai da ni ciki. Ayi haƙuri hajiya, in na ta faɗa tare da miƙewa cikin azama ta bar wurin. Suhaima ta bi bayanta da harara tamkar ita ta kashe zoman. Dole ta shirya wa lamarin, dan in zai kai tsakiyar dare za ta zauna ta jira shi ko dan ta nuna mashi bambancin Makka da Madina. Sai da ta karya kana ta koma ɓangaren ta kwanta dan ta huta, amma gaba ɗaya zuciyarta ta tunaninta suna kan Hamid. Har ƙasar ranta take jin soyayyar mutumin. Rashin soyayyar da yake gwada mata a fili bai rage tashi soyayyar a zuciyarta da komai ba, sai ma abin da ya ƙara gaba. Da wannan tunanin har bacci ɓarawo yayi awon gaba da ita. Tun da Hamid ya iso ofis ya tisa kwamfuta a gaba, ya gaza taɓuka wani abu, komai sai faman juya mishi yake. Gashi sai faman juya yake a kujerarsa, inda idanuwansa ke kallon hoton fuskar Salma a cikin allon kwamfutar da ke gabansa. Idan bai manta ba, ya ɗauke ta ne da wayar shi a ranar da ya zo wurin daɗi neman aurenta, lokacin da ya bayyana mata ko shi waye. Tana durƙusha a ƙasa, ya mata hoton ba tare da ta sani ba. Ta yi wani irin matuƙar kyau, kallo ɗaya za ka yi hoton a iya tabbatarwa an ɗauke ta ne a cikin wani yanayi na tsoro. Hamid ya rasa abin da ke mishi daɗi, yana cikin wani irin hali, bai san irin san da yake yi wa Salma ba a duniya.
Har a lokacin babu abin da ya girgiza a zuciyarsa. Ya rufe idan shi tare da matse wayar hannunsa wacce yake ji tamkar idan bai danna lambar wayar ya kira ta ba, ba zai iya taɓuka komai ba. Gashi kuma gargaɗin da mahaifin shi da ya masa yana taimishi yawo a kwanyar kansa. Yinin ranar yau kam haka ya yi shi ba ta da ya iya sarrafa komai ba. Tunanin Salma ya hana shi wani katabus, tamkar mara lafiya haka ya koma. Bayan ya tashi daga ofis bai koma gidan ba sai 10 na dare. Dan wani ƙaramin hotel ya samu ya yi kwanciyar shi. Bai da buƙatar dawowa cikin gidan, dan idan ya tuna Saima na cikinsa sai ya ji gaba ɗaya ya tsani gidan da abin da ke cikin shi. Bai baro hotel ɗin ba sai 12 saura na dare. Ya san dai a yanzu kowa na gidan ya yi bacci. Da ƙyar yake jan kafafuwansa zuwa cikin falon gidan tamkar wanda aka yi wa dukan tsiya a waje. Ko da yake dole ya rasa kuzari dan shi kanshi ba zai iya tunawa da ban shi da cin abinci ba. Babu abin da yake ɗirkawa 'ya'yan hanjinsa sai lemo, shayi da kuma madara. Ya za a yi ko rayuwa ta yi a haka? Kuma dai kwa faɗa. A yana ƙoƙarin ratsawa ya wuce ta cikin falon, idanuwansa suka sauka a kanta. Ta sha wasu fitinannun kayan bacci na rashin kunya, ta yi ɗaiɗai a sama kujerun three seaters, idanuwanta a rufe da alama bacci take. Hamid ya yi saurin ɗauke dubansa a kanta saboda yadda ya ji gabansa ya faɗi. Ko kaɗan ba ta burge shi ba, don ko kaɗan baya sha'awar irin shigar tata. Bai sake dubanta ba, ya bi ta gefe, ya bi ta gefe zai wuce abin shi. Tamkar daga sama ya ji ta riƙo hannun shi tare da yunƙurawa ta miƙe. Subhanallah, Hamid ya furta a ɗan rikice, ya ja da bayana kallanta. Murmushi ta yi ko kaɗan babu alaman kunya a cikin idanuwanta, ta ƙara matsawa dab da shi can ƙasan makoshinta, muryar ta ke fita kamar haka. Tun ɗazu nake zaman jiran dawowar ka honey, kai dare da yawa. Gaba ɗaya Hamid ya nemi yawun bakinsa ya razana ɗaukewa yake yayin da ya ji wani ƙamshi na fita daga jikin jikinta mai rikitar da tunanin ɗa namiji. Ita kanta ta fara lura da yanayin da ya fara tsantar kanshi, don haka ta rausayar da jiki ta yi wani marari da ido inda ta ce, mu je ka watsa ruwa don na ga alama baka da kuzari honey, ka gaji. Tamkar wani tsohon makaho haka ya shiga kikkifta idanuwa, babu abin da zuciyarsa ke saƙa mashi sai abubuwa da dama. Bai kuma gama tunanin nashi ya ji ta fashe da kuka na kissa irin nasu na mata, inda ta soma faɗar, kar ka tsane ni Hamid, me yasa baka so na? Me na tsare maka a duniyan nan? Me yasa baka tausayi na ko kaɗan a cikin zuciyarka? Shi yasa kake wulaƙanta na haka? Me yasa baka so na a ranka? Me yasa baka so na? Hamid ya rasa duk wani kuzari nashi gaba ɗaya, ya rikici abin ka da na tsantse kamilin saurayin da ya tsare mutuncin kansa tun da yake a rayuwarsa. Wannan ne karan farko da ya taɓa jin irin haka a zuciyarsa. Wani irin yanayi mai kama da maganaɗi suke fusgar zuciyarsa. Da ƙyar ya iya yin ya ɗago kansa suka haɗa ido, duk wai a ƙoƙarinsa na sanyin magana, amma bata ba shi damar yin hakan ba. Da asuba kuwa samu yayye wanka ya tafi masallaci don yin sallar asuba. Ko da ya gama sallah ma in dawowa gidan yayi, dan gaba ji yake yana jin haushin kansa. Abin da ya ƙara rikitar mishi da ƙwaƙwalwa, ya kasa fahimtar abubuwan da suka dinga faruwa da shi. Bai koma gida ba sai 7 da mintuna, shi ma dan yana son tafiya ofis ofis ne da ba zai dawo ba. Sai dai lokacin da ya sa kafa a falon ni matuƙar yin mamakin samunta a kwance inda ya fita ya barta bata motsa ba. Wannan wace irin ballagazar mace ce aka aura masa da babu kunya ko kaɗan a cikin idanuwanta? Yanzu ita ba za ta ji koma ba idan ma'aikatan gidan suka zo suka fara zariya a cikin falon. Ya ja tsaki na fi inda take kwance, ya durƙusa ya ɗan bubbugi kafafuwanta. Da ƙyar ta buɗe idanuwanta ke da bacci, ta tsare shi da su can kuma sai ta sanya kuka. Haba dan Allah, me yasa ka tafi ka bar ni haka cikin wannan halin? Jiye tamkar ya sharara mata mari dan takaici, sunan da ta kira shi da shi ta sa kuka. Sai dai har yanzu akwai imanin jin kai a zuciyar tashi, dan haka ya miƙe ba ta da ya ce mata ƙala ba, ya nufi ɓangarenta. Lokacin da ya koma sashin nata har ta shirya kanta cikin wata guntuwar riga iya gwiwa mai siririn hannu, ta harɗe a saman stool tana shan madarar shanu a glass cup. Hamid ya ja ya tsaya daga bakin ƙofa yana kallanta a nutse. Ya ne, ya kike? Nan ta watsa mishi wani mayaudarin kallo da cewa, lafiya nake. Good.
Zan tafi ofis, da fatan komai normal. Bata tanka mashi ba, ta ajiye kofin a saman bedside drawer, ta miƙe ta nufo inda yake tsaye tamkar za ta shige cikin sa, ta jingina da ƙofa da. Wai me yasa baka son mu kasance tare ne? Haba Hamid, sai ka ce kana tare da kaya? Wannan ra'ayinki ne kawai kika faɗa, domin dan na yi aure ba hakan yana nufin dole sai na zauna a gida ina gadon ki ba. Suhaima ta yi wani murmushin takaici kafin ta furta. Ai ko wannan daɗaɗɗiyar al'ada ce mai asali, ba ma iyayenmu ba, tun akan kakanninmu gwamnati ta saba ba wa sabbin ma'aurata hutu na ɗan lokaci domin su ci amarcinsu. Me yasa kai ka sha bamban da kowa? Nan Hamidu girgiza kai da cewa ban sha bamban da kowa ba, ra'ayina ne ya bambanta da na kowa. Kin ga kada ki tsayar da ni, sai na dawo. Da kallo kawai ta bishi har ya ɓace wa ganinta, jikinta ya ƙara yin sanyi da al'amarin. Lalle yau ta haɗu da daidai ita. Ta girgiza kai ta juya ta koma cikin ɗakin baccinta ta kwanta, zuciyarta a jagul. Bayan sallar isha'i ne ta kammala shirin baccinta dan bata san lokacin dawowarsa ba, gashi kuma yau ɗin bacci ne sosai a idanuwanta. Dan haka ɓangaren shi ta yi wa tsinke, ta yi kwanciyar ta saman lallausan gadonta wanda ya sha shimfiɗin alfarma, ta kudindine cikin bargo abinta. Lokacin da Hamid ya dawo ya same ta bai yi mamaki ba, don kuwa rashin kunyar yarinyar ta wuce haka. Don haka ruwa kawai ya watsa a jikinsa, ya sanya kayan baccinsa, ya raba gefe ya kwanta, ya juya baya. Bai kuma sake bi ta kanta ba. Ko da suka tashi sallar asuba bai koma kan gadon nasa ba, ya ƙyale ta ta koma baccinta ita kadai, dan dama da ƙyar ya iya samu ya tayar da ita ta yi sallah tana faman yi mashin gunguni. A natse ya kammala shirin ofis ɗinsa har ya fice ba tare da ta sani. Wannan ita ce rayuwar da ta ci gaba da kasancewa a tsakanin Hamid da Suhaima. Tun tana yaudarar zuciyarta da sunan Hamid zai dawo hannunta ta juya shi kamar kwabo, har ta fitar da ran samun hakan. Sai dai bata daina ƙoƙari na ganin ta mallaki zuciyarsa ba. Gashi Allah ya jarabce ta da masifar san Hamid din fiye da kima, duk da halin ko in kulan da yake nuna mata, amma kullum zuciyarta ƙara narkewa take da ƙaunarsa fiye da kima. Wani lokacin shi kan Hamid din har tausayi take bashi, dan ya fahimci irin yadda take ji a kansa. Gashi har yau shi bai jin ko da burbushin santa a zuciyarsa ba. Salman nan dai ita ce makala a zuciyarsa, bai cire rai zai same ta ba, sai dai duk da hakan yakan ɗan danna zuciyarsa ko da babu daɗi, ya shige al'amuran Suhaima ko da na minti 10 ne a ransa. Wannan ke ɓangaren Salma kuwa, tun nasihar da Jamila ta yi mata sai ta tattara lamuranta ta miƙa wa Ubangiji, ta sanya addu'a a gaba, ta kuma mai da hankali akan karatunta. Cikin ikon Allah kuma ta ga alfanun haka, don kuwa ta samu nutsuwa duk da bata manta da Hamid ba, amma tunaninsa bai hana ta walwala da karatunta ba. A hakan cikin ikon Allah suka zana jarabawa shafa zangon karatu na biyu wanda zai ba su damar shiga aji biyu, wato second semester. Wannan karan Jamila ce ta riga ta tafiya gida tunda ita babu waya a hannunta a wannan karan. A washe gari ta niyyar tawowa ko da Mahmud bai zo ɗaukar ta ba. Tana cikin haɗa kayanta aka aiko ta zo, an zo ɗaukar ta. Don haka ta fito da katon akwatinta da kuma jakar goyon da ta zuba wa kaya. Yana tsaye a jikin motar yana hango ta tana faman cikiniya da akwati. Da sauri nufo ta ya karɓi akwatin hannun nata yana cewa, raguwa kawai ba nan kai miki. Salma ta yi dariya da faɗin, Allah ya yi Mahmud da nauyi fa. Da hannu ɗaya ya ɗauka ya gaba ya bar ta tana faman yarfa yatsun hannunta da nauyin akwatin ya sa su kai jawur abin ka ga farar fata. Da kanshi ya sa akwatin a bayan mota, tana ƙarasuwa ya karɓi jakar bayan ta ya saka ya buɗe gaban mota ta shiga. Kana ya zagaya mazaunin direba ya shiga ya ja su suka yi gaba. Tunda suka ɗauki hanyar babu mai magana a cikinsu. Sassanyen waƙa ce ke tashi a motar ta wata sabuwar mawaƙiyar ƙasar Amurka wacce ta yi wa saurayinta ɗan wasan ƙwallon ƙafa. Waƙar ta yi matuƙar ƙayatar da zuciyar Salma don ko ƙwaƙwaran motsi ba ta iya yi ba. Da alama shi kanshi Mahmud ɗin da gayya ya saka mata waƙar. Ganin sun ɗauki hanyar sabon titin kwaɗo ya sanya Salma ɗago idanuwanta ta dubi Mahmud. Ina kuma za mu je yayi Mahmud? Maiduguri. Ya ba ta amsa tare da kallanta. Sai da Salma ta ji gaban ta yi wani masifar faɗuwa inda bakin ke maimaita. Maiduguri kuma? Juyowa ya kalle ta suna haɗa ido ya mata ya mai da kallonsa saman titi. Za mu ƙarasa filin jirgi ne yau, za mu isa cikin Maiduguri saboda jirginmu zai tashi misalin ƙarfe 11 na rana. A yanzu haka akwai sauran mintuna 40 kenan. Zan mayar da ke gida
Yau saboda maganar aurenki zan so a ce mahaifinki shi zai ba da aurenki da kanshi, saboda haka ne kawai zai samar miki da kima da mutunci a idanuwan dangi wanda ke son ki. Da izinin Allah da aurenki za ki koma makaranta a wannan karan. Ni kuma yau zan sauke nauyin da na ɗauka na riƙonki a hannuna, sana in baki damar ki ta nema kanki abin da ya daidai da tsarin rayuwarki.
Tun da ya so maganganun nasa, jikin Salma ya yi sanyi lokaci ɗaya, ta nema duk wata nutsuwa da ke tattare da ita ta rasa. Yau zai mayar da ita gida, dama ashe akwai wannan ranar, dama akwai ranar da za ta sake ganin mahaifinta. Shin idan sun isa, wace irin tarba ce za su samu daga gare shi? Anya kuwa zai saurare su? Shin yaya za su kare da Hajiya Firdausi? Shin ya ma wai suka kare da magana aurenta da Murtala?
To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su comment ta shafinmu na Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.